An karanta kalmar da haka, aiwa lamun dumma, sai aiwa ƙafun fatha, sai a ce luqafa, luqafatu. An gani? Amma wasu daga cikin malaman Larabci, musamman Malam Khalil, ya ce za a karanta shi da sukunul qaf, luqatun, ce za a karanta da yi wa ƙafun fatha sukun. Wa in kana shi kadai ne akan wannan ra'ayin. Jumhur na malaman luga sun tafi akan cewa za a karanta da yi wa ƙafun fatha, ba da yi wa ƙafun sukun ba. Allahu a'lam bisawab, Allah shine ya san daidai. Abin da ake nufi da alluqaba ko kuma luqba shine tsintuwa. Ina fata an gane ma'anar kalmar kenan, tana nufin tsintuwa. Wannan ana nufi ga tsintuwar abubuwa haka da mutum ya tsinta, ko na kuɗi ko littafi ko dai wani abu haka da za ka gamu da shi akan hanya sai ka tsince shi. Amma idan tsintuwa ta zama ta dabba ce, ita ba a ce mata luƙaɓa ko luƙba, ita ana ce mata bala. Ina fata an gane.
Na'am.
Ana ce mata bala, ya zama abin da ka tsinta dabba ce. Ina fata an gane. Yawwa, ana ce mata mai bala in ya zama ainihin dabba ce. Hadisi na farko a cikin wannan babin, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala مر النبي صلى الله عليه وسلم بتمرة في الطريق فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. متفق عليه. إمام البخاري da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisin yake cewa Anas radiyallahu anhu ya rawaito, qala, yake cewa marar Nabi sallallahu alaihi wa sallama bi tamratin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wuce ta wani dabino akan hanya, fi tariq, akan hanya. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce laula anni akafu an takuna min sadaqa, da ba dan ina jin tsoron kada wannan dabinan ya zama na sadaka ba, la akaltuha, to da na ci wannan dabinan. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga hadisin yana nuna mana halaccin me tsuntuwa. Annabi ya ga dabino akan hanya amma bai san ko na waye ba. Sai Annabi ya yi sha'awar dabinan, ya ga kamar ya iya ɗauka ya ci. Kaɗai abin da zai hana shi ya ɗauki wannan dabinan ya ci shine yana jin tsoron kar ya zama na sadaka. Kun ga wannan ya nuna halaccin mutum ya tsinci abu, in ka gani kuma ka ɗauka. Idan abun ya zama gaira shay'un nafis, ba wani abu ba ne mai tsada, irin abu ne wanda bai wuce ya taka kara, bai taka kara ya karya ba, afuwan, ya halatta mutum ya ɗauka ya yi amfani da shi, ba sai ya tsaya jira ba. Ina fata an gane, kamar dabino, kamar mangwaro, kamar kuɗin da bai wuce irin wannan kimar ba, ɗan kaɗan haka, 50, 10, 20 da makamancin haka. Ya halatta mutum yana ɗauka kawai sai ya je ya yi amfani da abinsa, ba sai ya tsaya jira ko ya tsaya da ko ya tsaya kaza da sauransu ba. Tsuntuwa ya yi a kan hanya kenan, sai ya tsunta, sai ya je ya gabatar da ya yi amfani da shi. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan yana jin tsoron kada dabinan ya zama na sadaka ba, to da ya ci wannan dabinan. Kun ga kenan hadisin na nuna cewa tsuntuwa ta halatta, amma kuma sadaka, cin sadaka ya haramta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Ahlul Bait. Wanda suke ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shari'a ta haramta musu su ci sadaka, sai dai su karɓa su ba wa wani.
Ina fatan kun gane karatu. Duk wanda ya zo ya ce shi sharifi ne, saboda haka farkon abin da za a yi masa bishara da shi shine to kai ba kai babu sadaka, ba kai ba cin sadaka. An kawo sadaka sai dai ka karɓa ka je ka ba wani, amma ba dai kai ka ci cikin ka ba. Ina fata an gane. Amma Allah ya kiyaye, da yawa sai ya ga saboda an mai da mu ba mu karatu ba, sai ya ga mutum yana yawo yana cewa shi sharifi ne, kuma a ba su na kakansu, ya karɓa ya ta tarawa, yana zuwa yana ci, na kakansu za a ba su. Ina fata an gane. Kaga wannan 419 ne. In dai gaske ne kai sharifi ne, to masha Allah, madalla da sharifi. Haka muke sa rai, muna maka farin ciki, muna maka murna da kasancewa ka cewa kai sharifi. Amma fa mune maka bishara da cewa babu kai ba cin sadaka. Da abin da ka tattara a wuni jama'a suka baka na sadaka, to sai ka nemi wani sai ka bashi, ka ce gashi sadaka ce na samu aka tattaro mu, kasancewa ni sharifi ne ba na cin sadaka, shine na kawo muku sai ku yi amfani da ita. Wannan shi yake nuna cewa eh, lalle kai sharifi ne kuma ka kare ainihin martabar gida. Ina fata an gane. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa da 'ya'yan jikokinsa da 'ya'yan jikokin jikokinsa har zuwa yau ba za su ci sadaka ba, ba za su ci sadaka ba, tasu bace, ta wasu ce. Haka shari'ar musulunci ta tsara. Malamai sun yi ƙoƙarin su fitar da hikimomi. Wasu daga cikin malaman suke cewa wala Allah hikimar ta kasance kar wani annabi ya zo yana kwaɗaitarwa a ba da sadaka a yi kaza, wasu ga kamar kansa yake karɓarwa. To in ma an bayar shi ba nasa ba ne, mutane zai rabawa, kaza zai yi da sauransu. Amma malamai suke cewa ya halatta a ba wa sharifi sadaka mallakarsa, kai kuma a baka sadaka, afuwan, in aka baka sadaka ka karɓa ka mallake ta, sai ka ba wa sharifi kyauta. Wannan ya halatta. In ya ci bai ci sadaka ba, shi kyauta ya ci. Ina fata an gara karatu. To ina ga ina ba da wani hadisi da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An dafa abinci, Annabi ya gifta ta gaban tukunya kuma ya ga nama, sai aka zubo wasu abinci sai ba a sako nama ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai shi da faɗar gaskiya.
Yawwa.
Ana kawo masa abincin ne, ya ce ba nama na gani ɗazu a kan tukunya ba ne? Ma'ana ba wasali, an kawo abincin shi ya haka. Sai suke cewa ai wannan naman Barira aka ba wa sadaka, kuma ba ma cin sadaka, shi yasa ba a sako maka nama a cikin abinci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne a gurin Barira, mu kuma a gun mu kyauta ne. Da haka an ba ta sadaka, ta ba mu kyauta. Da haka a koma a sako wasali. Na fata an gane. Sai a koma da abinci, yawwa, sai a yi masa wasali. An gane? Sai haka hadisin yana isar da saƙon cewa da yake da suna sharifai ko jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa cin sadaka. Ya halatta a samu sharifi a yau? Baki.
Baki.
Baki kirin ya zo, baki kirin da shi ce shi ma jikan sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta? Jayyid, ƙwarai kuwa ana iya samu, tunda yanzu kaga mutanenmu sukan je Saudiya su yi aure, su ma mutanen Saudiya sukan auri mutanenmu. To ta wannan sila yakan iya jawowa a samu a ce wannan jininsa sharifi. Amma ba wanda zai faɗa a amince sai wanda ya kawo a rubuce, tun da kanka ko tun da kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan mun ga salsala, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, sai mun ji isnadin ka ya tike ko zuwa ga Hassan ko Hussein ko zuwa ga Nana Fadima ko dai makamancin haka. Daga an ji isnadin ka ya tike zuwa nan, sai mu yarda da cewa lallai kai sharifi ne. Kamar ijaza ce ta ruwayar hadisi. A yau ba a faɗan isnadi da ka ka zo ka ce ina da isnadi Da kaina zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka kawo shi a rubuce. Dan ba kawo shi a rubuce ba, za a taɓa yadda da wannan ita isnadin naka ba. Ina fatan ku gane. Shi yasa lokacin da ake matsalar Abdul Jabbar da Professor Ahmad Murtala ya je ya ba da shaida akan hadisi, kaga tare da cewa dai kowa duniya ta yarda da cewa malami ne, amma ba a karɓi shaidarsa ba har sai da ya zo ya gabatar da wannan ijazar. Komai iya karatun, komai ilimin ka, da ba shi da wannan ijazar, da za a ce ai baka da wani hujja da ta nuna cewa a rubuce cewa kai kayi karatun hadisi, kayi kaza kaza da sauran. Sai dai a ce kawai madalla da ilimin ka. Na fata an gane karatu. Shi yasa za ku ga malamai ba sa wasa da ijaza, ba sa wasa da ijaza. Ba ga wajen mu 40 ne a aji, ko mun kai 40 na, amma wanda aka ba mu ijaza dai da zan iya anguwa mu ko mu biyar ko shida ba. Ita ma kuma sai ranar da aka gama jarabawa ta gaba ɗaya, mun fidda rai ma shekara 4 aka yi mana alƙawarin za a ba mu ijaza, cewa zan ba ku ijaza. Malamin nan yi mana alƙawari ya nanata. Mu kuma ba za mu iya tambaya mu je mu ce yaushe ko muna tuna ko kaza. Dole haka za ka haƙura, kai dai kai ta biyayya, ka zuba masa ido, har sai ranar da muka gama jami'a mun yi jarabawan ƙarshe. Na zo na yi sallar isha haka, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Zan miƙe in tafi, sai na ji ya ce in dawo in zauna. Sai na dawo na zauna, sai ya ƙirƙirgo wasu wane wane wane, kuma duk ku dawo ku zauna. Ban san dai me ba, ban kuma san me zai faru ba. Muka jere, ya zauna, ya jaro kaza, kowa da sunansa a jiki da shekarun haihuwarsa da kaza da gari da komai da waye. Ya ɗauko ya raba mana, shi kuma sai ya ɗauko tasa ya fara karanto sata tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kansa. Sannan kuma sai ya karanta mana tamu tun daga kan Annabi har zuwa kansa, har zuwa kan. Malamai ba sa yin wasa da, ba a yin wasa da wannan ijaza sosan gaske. Suna tsayawa su tabbatar da cewa lallai wanda suka bawa zai iya kare ta. Ba an ba za ka iya kare ta ba, lallai ba za a iya baka ba, saboda ba kowa ne zai iya kawo isnadi ya kawo kaza ba kuma ba. Sai da haka shi ma wannan tashar taka ka je ka kawo a rubuce, ka kawo a rubuce, sai ya tabbatar da cewa lallai kai sharifi ne, lallai kai kaza ne, lallai kaza ne. To duniya yanzu tana tafiya da takarda ne, tana tafiya da rubutu ne. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi, in ba ka kawo shi a rubuce ba, ba za a wafaka maka ba. Ku duba ku gani, kwaman yanzu ka zo ka ce na sauke Alkur'ani mai girma, ka tafi Islamiyya ka ce ina son koyarwa, na yi sauka Alkur'ani mai girma, ba za su yarda da kai ba har sai ka ba su shahada. Da karɓar wannan shahada sai a ce to kuma bari mu gwada mu gani, mu ƙarana da abin da ke jikin shahadar da abin da yake tattare da kai, haka ne, haka ne, sai a ce to masha Allah, bismillah. Ba haka ba ne, sai a ce a kara makallahu da sauran aiki, hanyar da nisa, kunne biyu amma ba ku ƙarasa ba. Sai da aka yi ƙoƙari mu ƙara, Allah ya sauke ku lafiya. An gane abun yana da ta'allake da rubutu. Allah ya sa mu dace. Ina faɗa muku ne saboda yan 419 da yawa, wani ma zai zo da sigar cewa shi sharifi ne, sai ya samu wata leda bagi a naɗe ta a cikin fata a ƙulli. In an baka ka matsa, kana jin nutsu nutsu nutsu, sai ce ai shi jikan Annabi ne, wannan maganin kaza ne. A je a yi ta ɗaura wa yara, ana jikawa, ana sha, ana kaza, ba abin da zai tsinana maka. Dan Annabi ma sallallahu alaihi wasallam bai zo ba wannan yayi ba. Ko mutum ya zo ya ce da kai shi jikan Annabi ne, sai ya rinka tsamo kosai a cikin mai yana ɗorawa a takarda, yana tsamowa yana ɗora, kana masa magana sai ce shi jikan Annabi ne. Sai ka ce Annabi dan babu ne. Ina fata an gane. Kaga Annabi ai ba wasan wuta ya zo yayi a duniya ba, ko ba mu taɓa jin wata kisa da aka ce yau ga Annabi yana koyi wasan wuta ko yana wasan wuta da sahabbai ba. Ina fata an gane. Wannan abun wani abu ne suke shafa a hannunsu. In dai mutum ya shafa wannan abun a hannunsa, wuta ba za ta kona shi ba. Ko kai yanzu aka ba ka shafa, za ka iya soka hannunka a cikin mai ka ɗauko ba tare da wuta ta kona ka. Wani ba Allah ya taɓa wani ƙuri, ya zo yana wannan tsoma man yana ɗaukowa yana ya ce shi sharifi ne, shi ma ya zo ya tsoma nasa hannu.
Shi wancan ɗaukowa yake yana ɗora a takarda, shi kuma in ya nutsa ƙasar man sai ya ɗauko, sai ya matse, sannan sai ya ɗora nasa a takarda.
To fa. Yawwa.
Ya ce kuma ni ba sharifi ba ne, wani abu na shafa a hannuna, in ka isa mu je can ka wanke hannunka ka zo ka samu kusa. Kuma ya ƙi, ya ga ba zai iya yi ba.
Guduwa ne.
Ina fata an gane karatu. Saboda haka wannan ciyawa ce kawai da ka tsinke ta, ka sa ka yi kaza, ka murza a hannunka, duk shikenan, ba abin da zai same ka. Yahudawa ne duk suka zo suka yi ta shagaltar da mu, duk irin wannan ciyaye ciyaye na magunguna na kaza, gaba ɗaya yawanci ba mu san su ba, mu san gaskiya. Akwai ciyawa da guda ɗaya wanda wani ya taɓa faɗa mun cewa an ka ɗauke ta ka yi amfani da ita a duk abin da ake sa suga, ba shi ka zuba suga ba. Ita kaɗai wannan ciyawa ta isa ta baka sinadarin zaki, kuma ka sha noman zaki ba mai cutarwa ba. Amma kaga duk ba mu san ta ba, wata ba ita a nan, ba a shuka ta ba, kaza kaza da sauransu. Akwai abu ciyawa da za ka ɗauka, duk wani dafi da wani kaza da wani waye, kana jikawa kana sha kana kaza, shikenan duk ka ya waraka, ka yi kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة، فقال: اعرف إفاصها ووكاءها، ثم أعرفها سنة، فإن جاء صاحبها، وإلا فشأنك بها. قال: فضالة الغنم. قال: هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال: فضالة الإبل. قال: ما لك ولها، معها، ما لك ولها، معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. متفق عليه. Wani hadisin na Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu kala, yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fasalahu anil luqata, sai tambayi Annabi game da hukuncin tsuntuwa. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "I'rif ifasaha, ka yi bayanin jakar da take ciki, wa wiqa'aha, da abin da aka ɗaure, sun ma'arifha sana, sannan sai kai ta wannan sanarwar haɗi zuwa wajen tsawon shekara. Fa in ja'a sahibuha, idan ne wannan abin ya zo, sai ka bashi abinsa. Wa illa, idan kuma bai zo ba, fa sha'anuka biha, to malam ka yi samuwa, sai ka je ka yi abinka, ka ci ka sha. Ƙara ya ce: fadalatul ganami, to amma ya zan yi da ɓatacciyar akuya ko tinkiya ko kaza? Ƙala ya ce: hiya laka, wannan kam taka ce, aure akika, ko kuma in ka ki ɗauka ka tsaya ka yi taƙawa, to wani zai kama, aure zai, ko kuma ka bari kura ta cinye. Wannan fa ba a ko'ina ba, zan muku bayani kan wani da yana kwakwan kajin jama'a a kan layi ya zai ce hiya laka, hiya laka, babu ruwana. Za a zo za mu bayani dalla dalla. Na ya ce faƙala, ya ce fadalatul ibil, to ya za mu kuma da ɓataccen raƙumi? Ƙala ya ce: malaka walaha, ina kai ina ɓataccen raƙumi, ina kai ina shi? Ma'aha siqa'uha, shi da yake ɗauke da ruwansa a cikinsa, wa hiza'uha, yana da takalmi a kafarsa da yake kare shi gaban rana ko makamancin haka. Taridul ma'a, ya gangara ya sha ruwa, wa ta'kulu shajara, ya mika kansa ya ciyo ganyen bishiya, hatta ya laqaha rabbuha, har zuwa mai shi ya gamu da shi. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga wannan hadisin yana magana akan tsuntuwa mai tsoka.
Na'am.
Mutum ya yi wata tsuntuwa wacce take da ɗan kauri, 5,000, 10,000, 3,000, kaga ai da ɗan yawa.
A 2,000 ma ai da ɗan yawa ko? Ko kuma kana tafiya ka ɗauki ka sai ka gamu da wata jaka cike da gold ko dinari ko makamancin haka. Ko wani Allah ka ganta cike da kuɗi ɗan kaza ɗauri ɗauri fal haka, ba mutum shiru zai iya sha kwana ya je ya ajiye yana hamma, sai da safe ya tashi ya bacci ya hamma ya zaro ya ce a fasa masa kwai huɗu kaza da shayi da waye da sauransu har sai sun kare. Ba haka aka ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye madauri, sai ka rinka bayani tsawon shekara guda. Sai ka yi shekara guda cif kana bayani. Daga ran da ka tsinta sai ka rubuta kwanan wata, ka tsinci kaza ranar kaza kaza kaza, sai kai ta sanarwa, kai ta cikiya, kai ta sanarwa. In dai har shekara ta zo baka samu wanda ya yadda wannan abun ba, to ya halatta ka ɗauki abun ka yi amfani da shi. Sha'anin ka biha, sai ka ɗauka, sai ka je sai ka yi amfani da abunka. Ina fata gane, saboda ka yi shekara, ka yi iya tsawon cikiyanka na shekara, sai ka yi cikiyan da hikima ta hanyar da wani ba zai karɓe ko ya ƙwace ko makamancin haka. Ina fata an gane. Tunda kaga akwai bambanci tsakanin wancan zamanin da wannan zamanin. Yanzu idan ka zo ka ce na tsinci kuɗi a cikin jaka, a cikin kaza, a cikin waye da sauransu, na fata da ka zo wani yana zuwa zai ce na sani, wani ma direct zai ce da kai ka bashi kai masa Allah isa, shi kawai in ma haram ne ka bashi ya ci haram ɗin kaza kaza da sauransu. Saboda haka dole sai ka yi wa mutane da hikima, kai da hikima har zuwa mai shi ya zo. In shekara ta cika mai shi ya zo bai zo ba, to ya zama mallakarka, ya zama naka, sai ka je ka yi amfani da wannan abu. Amma ita kun ga da aka zo gurin ganam sai aka ce dalatul ganam, ita ba a yi mata amfani da kalmar lukuɓa ba, kamar yadda na faɗa muku cewa a wajen ganam da kaza ana amfani da kalmar dala, batacciyar akuya ko tinkiya ko rago ko ɗan akuya ko kaza. Shi wannan ana maganar a jeji, a jeji ka riske shi, babu gida gaba babu gida baya, babu mai shi, ba a cikin gari ba. Ina fatan kun gane karatu. A cikin gari ne kusa ne za a ga wani Allah ma kana zaune mai ita zai zo nema. To ba wannan ake nufi ka rinka cafka kana yankawa kana yin farfesu ba, ba ita ake nufi ba, wacce take jeji. Shi yasa ka ji an ce na
Malam, ba sa kenan. Sa ko saniya shi ba sa ciki.
Ba sa ciki.
Suna ɓangaren
Suna ɓangaren nan raƙuma. Na an gane ku? Kun ga ita wannan idan baka kama ta ba a jeji, kura ko zaki ko kaza duk za su iya zuwa su kama su cinye. Na fata an gane, saboda haka shi yasa shari'a ta ba da dama za ka iya kama ta sai ka yi amfani da ita, saboda kar a bari kuma namomin daji ko kaza ko waye da sauransu su kama su cinye. Sannan su ba su da juriyan manyan dabbobi, kuma abincinsu takaitacce ne sama da abincin manyan dabbobi. Abincin manyan dabbobi ya fi nasu faɗi. Su daɗewar da waɗancan manyan za su yi, waɗannan ƙananu ba za su galabaita. Na fata an gane. To shi yasa shari'a ta ba da dama cewa laka aure akika aure ne, ko ka kama ko ɗan uwanka ya kama ko ku bar kura ta kama ta ainihin cinye. Amma raƙumi ba a tsintuwar raƙumi, ba a tsintuwar raƙumi. Raƙumi, saniya, kaza, wannan ba a tsintuwarsu. Ka bar su su ci su sha su yawo su samu guri su kwanta har zuwa mai su ya zo ya same su ya kama abinci ya tafi da su. Na fata an gane. Ba za ka je ka ce ka tsinto su ka ainihin taho da su gida ba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa anhu, na'am.
Ana a maganar tsintuwa ɗin da ake.
Na'am.
Kamar ka tsinci kuɗin kuma ka fi ƙarfin su.
Eh?
Ka tsinci kuɗin kamar 2,000 ce, ka fi ƙarfin 2,000. To kuma za ka yi ita ma sai ka ajiye ta kana ta cikiyar ko za ka yi kashewa an ka
Kamar 2,000 ba, 2,000 tana da kauri, Malam Bello, ya kamata a ajiye ta zuwa tsawon shekara.
To ka sa a ranka cewa in ka gane shi za ka bashi, za ka kashe su in na gane shi.
Ai ba a so ka canja masa nasa ne.
Za su iya lalace.
Yanzu ai kaga naka kake bashi ba nasa kake bashi. Ana so ka ajiye masa kuɗinsa da ka tsinta, in ya zo sai ya karɓi kuɗinsa da ka tsinta ba kuɗinka ba. Ina fata an gane. Sannan kuma kada ka sanya masa dokar da ba zai iya ci ba.
Ce da shi na tsinci kuɗi da ya lalle 5,000 ne, kowace faɗo min lambar ta in kana so ba. Kaga wannan alama ce ta cewa kana so ka cinye, ba so kake ka bashi ba. Allah ya kiyaye. Na.
Wani lokaci da ka samu irin kuɗin ɗin ya riga ya tsufa, bera zai iya ɗaukewa.
Na.
Wani lokaci kuɗin da aka samu ya tsufa da yawa, bera zai iya ɗaukewa.
Ya tsufa da yawa.
Wai bera zai zo.
Bera zai iya ɗaukewa.
Zai ɗauke a kai ne, kai ka bashi a ya nisa ba ɗauke naka sai ran tsuntuwa.
Amma kuɗin bai ji jiki ya haka a canja.
Eh.
Kuɗin ya ɗan ji jiki haka.
Eh.
Ya yi
Ta yadda
Ajiyar tsawon shekara guda.
Za a iya samu.
Kamar zai iya lalacewa kafin shekara. To kaga wannan ai da dalili hatta a wajen wannan, faman kafa min musin janaban aw isman fa asla fala isma alai. Ina fata an gane, saboda haka maslahar sa ka hanga, sai ka ga cewa idan na bar wannan kuɗin zai iya lalacewa, sai ka canja masa da wasu naka. In kai ka ɗauki waɗannan ka kashe, sai ka ajiye maka wasu. In ya zo sai ka ba shi abu, ka ce kuɗin nan naka yadda na tsince su ba haka suke ba, na ji tsoron lalacewarsu sai na canja maka da nawa. Yana Allah ya isa kana yi haƙuri, yana Allah ya isa kana yi haƙuri. Ina maka yawa magana gaskiya ne ya bi magana da ya bi ba, dole ka bashi haƙuri, ka tabbatar kuma ya haƙura. Na'am, na'am.
Tunda da an ce ka kiyaye maɗaurinta, yanzu yawanci misali sai ka ga kuɗi a cikin
Na.
Tsuntuwar in ka tsinta a cikin jaka, misali ka tsinci kuɗi a cikin jaka kuma zi ne a jiki.
Na.
Ba maɗauri ba.
Na.
Kuma hadisi ya ce ka kiyaye maɗauri.
Eh.
Jaka. To yanzu ka tashi malam, za ka yi bayani akan zibin da jakar ne kawai ka
Shi kabiyar kiyaye madauri biyu ne, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, in ka tashi wa mutum bayani, za ka yi masa bayani hai'ar yadda aka ɗaure kuɗin. Abu na biyu kuma shine ka ajiye kuɗin baka kwance su daga maɗaurinsu ba. Kamar ajiya da tsintuwa, ana so ka ajiye su ta hanyar da ba za ka kwance daga maɗaurin da aka baka ba. Shine riƙe amana. In mutum ya zo, za ka ɗauko su a cikin maɗaurin da ya baka ka danka masa abunka. Sai dai idan dama ya yarda da cewa wannan kuɗin ka kashe, in na zo duk sanda na zo ka ɗiba ka bani, wannan ba laifi ba ne dan ka kashe. Al'adar ku ce za ta nuna haka ne, urfu na urfin ku ya nuna cewa eh, kawai in ya bani dama kashewa nake, shi kuma duk sanda yake so zai zo ya karɓa. Amma in dai ba haka ba ne, kawai ajiya ya kawo maka, to ba za ka kwance su daga maɗauri ba. In ka kwance su daga maɗauri, ka ci amana. Ka kwance ka kashe, ka ce ai ina gadarin na fi ƙarfin su, na yi kaza, in ya zo zan bashi, lalle ka ci amanarsa. Allah ya kiyaye. Na'am.
Kamar yanzu wanda ya tsinci kuɗin sai wanda ya tsinci kuɗin aka yi tsinto kuɗi, sai shekara ta zagayo sai ya kashe, bayan ya kashe kuma sai aka same su, zai biya?
Yana magana cewa idan mutum ya tsinta sai shekarar ta zo, sai kuma ga mai shi ya zo yana bayani, kai dai ka kasa kunne ka ji wannan tabbas kuɗaɗen nan ne da na tsinta na kashe su ran. Ya za ka yi? Za ka tona ka asiri ne ko yaya? Wasu daga cikin malamai suka ce za ka biya. Ƙwarai kuwa, za ka biya, za ka biya, saboda ai ba haƙƙin ka ba ne, an baka dama ne ka yi amfani da shi saboda mai shi bai zo ba. Ina fata an gane. Yawwa, wasu kuma suke ganin kawai bayani za ka yi masa cewa kuɗin nan na tsince su kaza kaza, amma ba na kashe saboda shari'a ta baka dama ka Inda shari'a ta baka dama ka kashe su, sai dai ya hakura ya samu ladan sadaka.
Ta baka dama, na'am. Na'am.
Malam, ta ɓangaren kamar jaka haka da sauransu, ya mutum zai san me a ciki?
Ya?
Ta ya mutum zai san menene a ciki?
Zai gani mana.
Zai kunce ya gani a
Zai iya kuncewa ya gani, ya san cewa ga shi ga shi ga abin da yake ciki, ƙwarai kuwa. Na musamman in zai ji tsoron lalacewa ko makamancin haka. Na.
Wannan kayan lalacewa ne ba?
Eh?
Misali, kayan lalacewa ne, kayan suna da yawa.
Kayan gwajila ka ce
Irin kayan gwajila.
Na kamar an ba su sun yi shekara, za su iya lalacewa.
Yawa, kuma Kuma suna
Wannan sai a yi musu kima, sai ya san nawa ne kimar kuɗin shi, shi sai ya sai kayan, sai ya ajiye kuɗin na daidai kimar. Ina fatan ka gane. Ko kuma in za ka iya, sai kai wani wayo, afuwan, sai ka rinka ka sai da kayan, sai ka siyo wasu da kuɗin kana, sai ka juya masa dai ka bar kuɗin haka. Ka yi masa kamar ka ci gaba da masa kasuwancin sa na kaza na tumatirin da yake siyarwa ko makamancin haka.
Babba. Kabata ko yake cewa idan mutum ya ga kuɗin kawai shi yana ganin cewa ba zai iya ajiyewa tsawon shekara ba, zai iya tafiya ya bar shi ba tare da ya ɗauka ba. Malamai sun tattauna me ya fi da tsuntuwa da barinta, wanne ya fi? Ina fata an gane. Suka ce ɗauka ya fi barinta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba dan ina jin tsoron na sadaka ba ne da na ci. Kun ga ɗauka ya fi bari. Ina fatan kun gane, ɗauka ya fi bari. Gashi Annabi ya yi sha'awar dabinan ya yi ya ci, kenan ka ɗauka ya fi ka bari. Har wasu malaman ma suke cewa da a ce za ka huce ta tsuntuwa a kan hanya 5,000, 10,000, sai kai ka ƙi ɗauka saboda kana jin tsoron ba zan iya ajiyewa shekara ba kaza, sai ka tafi, sai mutumin ya zo ya yi cikiya ya yadda kuɗi 10,000 a daidai nan, sai ka ce kai ai na ga kuɗin nan a daidai kaza a kaza, to an je gurin alƙali sai ka biya shi, ka biya shi kuɗinsa. Ina fata an gane. Saboda abin da suke cewa shine ita shari'a ta ce ko ta lazamta mana kiyaye hukuk na 'yan uwanmu. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku rinka cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna. Sannan me ake cewa, an haramta shashin dukiyar shashi. Dukiyar ɗan uwanka haramun ce a gare ka sai da haƙƙin musulunci, ko wa amwaluhum ko illa bi haqqil islam. To kaga da wannan dalilin, kamar yadda kai ba za ka ɗauki dukiyar mutum ka ci ta hanyar ƙwace ko ɓarna ba, haka ba za ka bar dukiyar ɗan uwanka ta sulwanta ba face sai kana da laifi a ciki. Na ba matuƙar ka zuba ido dukiyar ɗan uwanka ta sulwanta kana gani, to lallai kana da laifi a cikin wannan abun, sai Ubangiji ya kama ka. Daga cikin nau'in hukumar da za a yi maka a duniya in je gaban alkali shine ka biya shi abinsa. Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan wajibi ne kai ƙoƙarin kiyaye dukiyar ɗan uwanka a duk inda ta kasance. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Mutum ne ya baka ajiya. Sai inda ya kawo maka ajiyar sai ya ƙara dawowa, inda ya baka ƙara ganin sa. Kuma sai ya ɗau shekara da shekaru haka. Sai kuma kai kuma sai ka tsoron kar a maka ya ya
To yana magana in ya zama ajiya ce ba tsuntuwa ba ce. Mutum ya baka a zuwan cewa zai dawo ya karɓa, sai kuma ya ɗau shekaru ko da yawa bai dawo ya karɓi wannan abu. Wannan ɗayan biyu ne, ko dai ka ittisali da shi a waya, ka kirawo shi, ka tuntuɓe shi, ka jiya abin yake, ko ka rubuta masa leta ka saurari ra'ayinsa akan abu, ko kuma a'a duk wannan bata samu ba, sai ka yi ƙoƙari ka yi sadaka da wannan abu. Ina fata an gane, sai ka kwatanta kimar abu sai ka yi sadaka. Ko da ya mutu ana sa ran ladan zai kai masa kabari, amma dai bai mutu ba zai samu ladan wannan abu. Ina fata an gane. Amma ba za ka riƙe ba. Ita ba a rikewa sai sadaka, sai dai in kai ka cancanci ka ci sadaka sai ka ce to na yi sadaka da shi a kai. Na fata an gane, yau kenan sai a zauna lafiya.
Mutum ya tsinci memory, shi kuma ya za yi?
Shi ba zai ajiye shi tsawon shekara guda. Yana jin tsoron zai lalace ko ya expire, sai ya siyar ya ajiye masa kuɗin memorinsa.
Ba zai iya sayarwa kansa?
Eh, zai iya siya da kansa, amma sai ya ba da abin da ya dace. Yawa, sai ya ba da abin da ya dace, ba zai wa kansa arha ba. Na ayo.
Malam, kamar na tsintuwar, bacin kayan kuɗin, bacin kayan sadakar da kuɗin, sai kuma shi mai Na ajiya, sai mai kayan ya dawo ba.
Na ajiya ne. Za ka biya shi. Za ka biya shi. Kai la sadaka ta da wurinka.
Mutum kana da ka biya shi ba.
A hankali hankali sai ka biya shi. Ladan sadaka yanzu kai ne mai lada. Ai shi ne niyyar sadaka ba. Kai wannan kayi ne dan kai yanzu kayi sun zama kasu zama maka alaka kai, shi yasa kai sadaka.
Yasa ka
Za ka biya shi a kusa. Wanda gani za ka yi haƙƙi a kanka.
Wannan yana matsayin bashi kenan.
Eh?
Yanzu abin zai dawo kamar bashi kenan yake nuna.
Eh, sai ka biya shi a hankali a hankali ba in ba ka da shi. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Man awa dallatan fa huwa dallun ma lam yu'arrifha. Rawahu Muslim. Kun ji wannan hadisin? Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man awa dallatan, duk wanda ya kama wata batacciyar dabba, fa huwa dallun, to shi ma batacce ne, ma lam yu'arrifha, mutukar bai sanar da ita ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kun ga yana bambance mana tsakanin wancan hadisin da yake cewa hiya laka aw li akika aw li dhi'b, a jeji, amma unguwa sai ka sanar da mai ita, sai ka ji cikiya, ka nemi mai ita cewa wannan tawa ce, wannan kaza ne. In ba a samu ba, shine za ka yi amfani da ita. Ina fata an gane. Kuma ita ma za ka ajiye ta ta shekara da sauransu.
Kana ci da ita?
In ya zo sai a yi ciniki, a faɗi nawa za a biya ka, kuɗin abinci, kuɗin kaza da sauransu, sai a baka abinka.
Gaskiya ne kam.
Ba shi da shi, sai ku san yadda za ku yi maslaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Amin.
Nan za mu tsaya insha Allah. Wannan rage masa guda biyu ne ko guda uku. Za mu tsaya nan insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tun da riƙe ya kuke ta yi ne kun yi na tambayoyi sun yawa.